Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP ta ce rikicin cikin gida da jinkirin INEC sun hana ta saya takarar kujerun ƙananan hukumomi a Lagos. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kwamitin zantarwa ta kasa ta zargi ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso da yunkurin karɓe shugabancin ba bisa ka'ida ba. Jam'iyyar NNPP ta bayyana cewa bata shiga zaɓen ƙananan hukumomi da ake gudanarwa a Lagos ba. Tsagin jam'iyyar da ke adawa da Rabi'u Musa Kwankwaso hakan ya ce hakan na faru ne saboda matsalolin cikin gida da kuma jinkiri da hukumar INEC ta yi wajen sabunta bayananta. Punch ta wallafa cewa jami'in yada labarai na ƙasa na NNPP, Ogini Olaposi, ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a Lagos. Ogini Olaposi ya bayyana cewa rikicin shugabanci tsakanin ɓangaren Senator Rabi'u Musa Kwankwaso da Abbo Menjo yana hana jam'iyyar saya takara. Olaposi ya ce rikici da ya kunno kai bayan yunkurin Kwankwaso na karɓe shugabancin jam'iyyar ya ɗauki hankalin jama'a daga shiri da ke cike da 'yan takara. A cewarsa, tun kafin zaɓen mun kasance cikin rikici cikin gida bayan yunkurin ɓangaren Kwankwaso na karɓe shugabancin jam'iyyar. Wannan rikicin ya hana mu gudanar da shirye-shiryen zaɓe yadda ya kamata. Ya kara da cewa ko da yake kotun ta yanke hukunci sau biyu tana ba su nasara, hakan bai isar da su shawo kan matsalolin cikin gida ba. Olaposi ya zargi hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da jinkiri wajen sabunta bayanin jam'iyyar a shafinta, wadda ya hana kwamitin Abbo Menjo samun sahihin wadda zai ba su damar shiga zaɓen. Vanguard ta wallafa cewa Olaposi ya ce INEC bata sabunta bayananmu ba akan lokaci. Hakan ya kara dagula al'amura saboda ba a amince sabon kwamitinmu na ƙasa yadda ya kamata ba. Bayan taron gaggawa na kwamitin zantarwa na ƙasa NEC ya gudanar a Abuja, Olaposi ya ce sun ɗauki mataki kan zaɓen. Ya ce an umarci shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Lagos, Hajiya Anike Adebowale, da ja ragamar tabbatar da membobin sun goyi bayan wata jam'iyya da ra'ayinta ya yi daidai da NNPP. Olaposi ya ce duk da ƙalubale da suka fuskanta a wannan lokaci, NNPP za ta ci gaba da tafiya da akidarta ta siyasa domin gyara Najeriya ta hanyar dimokuraɗiyya. To ma sauraro, ga ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.